فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Wannan aya ta 39 ta suratu Ali Imran tana karantar da mu abubuwa guda biyar. Abu na farko shine Allah Maɗaukaki ya amsa addu'ar Annabi Zakariya alaihi salam. Annabi Zakariya ya roƙi Allah Maɗaukaki, hunalika da'a Zakariya rabbahu. Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya ya roƙi Allah Maɗaukaki ya bashi zuriya tayyiba. Shi ne fa wannan aya take tabbatar mana cewa Allah ya amshi addu'ansa. A Sheikh Abubakar Al-Jazairi yana da littafin tafsiri da ake ce ma Aisarut Tafasir. Aisarut Tafasiri li Kalam al-Ali al-Kabir. A mujallar na farko shafi na 260. Ya ƙarfafa bayanin da ya gabata a baya, yana cewa lamma shahada Zakariya min karamati Allah li Maryam, a lokacin da Annabi Zakariya ya ga karamar da Allah maɗaukaki ya magyatumar Annabi Isa, ita ce Maryam. Annaha tu'ta bi fakihati sayfi fi shita, a kawo wa Maryam ‘ya'yan itatuwan marmari da ake samu su da rani. Annabi Zakariya ya tarar da waɗannan ‘ya'yan itatuwa an kawo ma Maryam cikin damina. Wa fakihati shita'i fi sayfi, ‘ya'yan itatuwan da ake samu su a cikin damuna ya taras an kawo wa Maryam a cikin rani. Wannan karama ta Allah Maɗaukaki ga Maryam sai ta zamanto dalili. Zakara anna Allah ta'ala qad yu'ti ma sha'a liman yasha ala ghairi nizami sunanil kauniyya. Wannan ya sanya Annabi Zakariya ya fahimta cewa Allah Maɗaukaki yana iya ba mu mutum abin da ya ga dama a kuma lokacin da ya ga dama, ba tare da la'akari da yanayin wato al'ada ta ɗabi'a ba. Tunda ana ba wa mutum abin da ake samu cikin damina ya same shi da rani, abin da ake samunsa cikin rani a ba wa mutum cikin damina. Kaga kenan Allah yana iya saba al'ada ta halitta ta wannan duniya. Fa kibru sinnihi wa aqamu imra'atihi, kasancewar Annabi Zakariya ya tsufa, shekarunsa sun yi nisa, matarsa kuma ta daina wato al'ada, la yamna'ani an yu'tiyahu Allah ta'ala waladan. Wannan bai hana cewa Allah Maɗaukaki ya bashi damar samun haihuwa. Fasa'ala rabbahu walada, don haka Annabi Zakariya daga lokacin ya kama roƙon Allah. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Allah, ka bani zuriya na ƙwarai, zuriya mai tsarki, lallai kai Allah mai amsa addu'an bayi ne. Fastajaba lahu rabbuhu, Allah mahaliccinsa ya amsa masa addu'a. Fa basharatu mala'ikatu bil waladi wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Shi ne Allah ya faɗa cikin wannan aya ta 39, fanadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai ga mala'ika wato na kiran Annabi Zakariya. A lokacin da Annabi Zakariya yake tsaye a cikin masallaci yana ibada. Anna Allah yubashiruka bi Yahya, lalle fa Allah yana maka albishir zaka samu ɗa, kuma ga sunan yaron da zaka samu shine Yahya. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gaskanta wata kalma ta Allah, wa sayyidan, kuma zai zama to shugaba, wa hasuran, wanda aka tsare masa sha'awa, wa nabiyyan min as-salihin, kuma annabi ne cikin mutanen ƙwarai. Abinda Allah maɗaukaki yake nufi, yuridu annahu yusaddiqu bi Isa ibn Maryam. Annabi Yahaya wanda za a turo shi zai taho ya gaskanta annabcin annabi Isa. Wa yakunu ala nahjihi li anna Isa huwa al-kalima iz kana bi qawli Allah ta'ala lahu kun fakana. Aka ce annabi Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah, zai kasance mai gaskanta wata kalma ta Allah, wato zai gaskanta annabi Isa, saboda halittar annabi Isa an yi ta ne da kalmar kun, fakana kama arada Allah wa wasafahu bi annahu sayyidun. Allah ya siffanta annabi Yahaya ga annabi Zakariya da cewa annabi Yahaya ɗin nan zai kasance fa shugaba, zu ilmin, mai ilimi, wa hilmin, da haƙuri, wa tuƙan, zai kasance mai tsoron Allah, wa hasurun, sannan wanda aka killace shi bai da sha'awar mata, wa nabiyyun min as-salihin. Wannan bayani ne na Abubakar al-Jazairi, kuma gaskiya ne. Muhammad ibn Salih al-Usaimin cikin tafsirinsa at-Tafsir samin a mujallar na 3 shafi na 147 ya ce inna tasdiqahu li Isa ibn Maryam, da aka ce Allah zai baka da sunansa Yahaya, zai gaskanta annabi Isa alaihi salam, la yunafi an yakuna nabiyyan. Wannan baya kore cewa ya kasance shi kansa annabin Allah ne. Wato ba wai zai taho ne kawai saboda gaskanta manzancin annabi Isa alaihi salam ba, shi kansa annabin Allah ne saboda abin da Allah maɗaukaki ya faɗa. Ya ce wa nabiyyan min as-salihin, kuma annabi ne cikin mutanen ƙwarai. Wato da aka ce annabi cikin mutanen ƙwarai ana nufin fi jumlatihi. Wa inna ma qulna zalika li anna an-nubuwa wasfun a'la min as-salah. Wato ɗaukaka wanda ake samu ta wajen Allah yana da martabobi, yanda ya taho a suratul nisa, wa man yuti Allah war rasul fa ulaika
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allah alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Matakai kamar guda huɗu Allah ya jera na martabobi da yake ba mu bayansa. Akwai martaba ta annabawa wanda ita ce martaba mafi ɗaukaka. Martaba ta biyu ita ce martaba ta as-siddiqin, sai ta uku ita ce martaba ta shahidai, sannan martaba ta ƙarshe fasalihuna fil martabati rabi'a. In aka ce salihai suna martaba na huɗu. Waɗannan su ne mukamai waɗanda ɗan adam yake samu na daraja a wajen Allah Maɗaukaki, ko dai ya baka martaba ta annabawa, ko ya baka martaba ta siddiƙai kamar martabar da Maryam ta samu gyatumar annabi Isa, ko ya baka martaba ta shahidai, ko ka samu martaba ta salihai. Allah Maɗaukaki ya siffanta annabi Yahaya yake cewa annabi ne cikin salihai, wato ya samu martaba ƙwarai. Da aka ce cikin salihai ba wai ana nufin martabarsa ba kenan, ana nuna wato cewa ya samu karbuwa a wajen Allah. Baya ga cewa annabin Allah ne kuma fa mutum ne fa dama can wanda yana cikin mutanen ƙwarai. Abu na biyu wanda ayar nan take karantar da mu, Allah da kansa ya yi ma annabi Yahaya suna, ya turo mala'ika Yana gaya ma annabi Zakariya, fanadatu mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah yana maka albishir zaka samu haihuwan ɗa, sunansa Yahya. Yadda ya faɗa a suratu Maryam, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulam.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ya Zakariya, ya kai annabi Zakariya alaihi salam, inna nubashshiruka bi gulamin, muna maka albishir zaka samu wani yaro, ismuhu Yahaya, sunansa Yahaya. Kenan Allah da kansa ya ma yaron suna. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba mu sanya wani mutum mai suna irinsa ba kafin zuwan shi. Shine mutum na farko da ya samu wannan suna, wanda wannan daraja ce da annabi Yahaya ya samu. Ana gaya wa mahaifinsa tun Allah maɗaukaki bai halicce shi ba, inna nubashiruka bi gulami, muna maka albishir zaka samu yaro, ismuhu Yahaya, sunan yaron Yahaya, lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba mu sanya mishi takwara ba kafin zuwansa, wato ba a taɓa samun suna mutumin da ya samu sunan Yahaya ba kafin annabi Yahaya. Yana cikin tafsirin al-Imam Sa'adi, shafi na 522, ya ce lam yusamma hadha al-ism qablahu ahad, ba a taɓa yi wa wani mutum suna Yahaya kafin zuwan annabi Yahaya ba. Wa yahtamilu anna al-ma'ana lam naj'al lahu min qablu masilan wa musamiyan. Wasu malamai suna ba da fassara abin da Allah yake nufi ba a taɓa samun wani mai kama da annabi Yahaya ba kafin zuwan shi. Fa yakunu bisharatuhu bi kamalihi, dan hakan sai ya zamanto albishir ake wa mahaifinsa, ka roki Allah ya baka haihuwa, to muna maka albishir zaka samu ɗa. Wannan yaro ba a taɓa samun irin shi ba a tarihi. Sai aka ce min qablu, kafin zuwansa ba a taɓa samun kamar shi ba. Me yasa aka ce kafin zuwansa? Saboda a bayan shi za a samu annabi Muhammad. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah ya ce min qablu, kafin zuwansa ba a taɓa samun kamar shi ba. Wanda a nan malaman suna da dama suna sukan wannan fassara, suna cewa saboda kafin zuwan annabi Yahaya an samu ulul azmi, manzanni waɗanda suke da daraja mafi ɗaukaka kamar Annabi Ibrahim, kamar Annabi Musa, kamar annabi Nuhu wa nahwuhum mimman huwa afdalu min Yahaya qat'an, waɗanda martabarsu ta ɗara ta annabi Yahaya. Saboda haka cewar da Allah ya yi lam naj'al lahu min qablu samiyya ba wai yana gwada cewa ba a samu kamar sa ba ne. Ya kamata a takaita ma'anar akan suna. Ba a taɓa samun mutum mai suna Yahaya ba kafin zuwan annabi Yahaya. Ba wai ana nufin ba a taɓa samun mutum mai darajar Yahaya ba kafin zuwan annabi Yahaya, saboda an samu annabawa manya kamar Annabi Ibrahim, annabi Nuhu, Annabi Musa alaihi salam. Akwai hadisin da al-Imam al-Hakim ya inganta cikin al-Mustadrak, hadisi na 5701. Cikin sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai mutumin da ake kiransa Suhaib, Suhaib Rumi. Wata rana Sayyiduna Umar ya ce masa, ma wajadtu alayka fil islam illa thalathata ashiya'i, abubuwa uku kadai na ji zafin su a kanka tsawon sani na da kai ya kai Suhaibu, in ji Sayyiduna Umar. Akwai abubuwa uku da kake tare da su waɗanda ba ni jin daɗin su, banda su babu wani abu cikin halayyarka wanda babu su ba na so. Ya ce ga yamunsu, sai ce masa, na farko, abu na farko da ba ni so game da kai ya kai Suhaibu, innaka Iktanaita Aba Yahaya, kana da alkuniya ana kiranka baban Yahaya. Shi ko Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran, lam naj'al lahu min qablu samiya. Ba mu taɓa sama wa annabi Yahaya takwara ba kafin zuwansa. To ya aka kai ake maka alkunya baban Yahaya? Wato kamar ana fahimtar Sayyidina Umar sunan Yahaya ya keɓanta ga annabi Yahaya alaihi salam. Wannan shine na farko. Na biyu, wa innaka la tumsiku shay'an illa anfaqtahu. Babu abin da zai shigo hannunka face kayi sadakar shi, ka batar da shi. Kai kenan kullum ka zauna talaka, duk abin da ya shigo hannunka zaka kashe. Wannan abun ba na son shi. Sannan na uku, wa innaka tud'a ila an-Namir bin Qasid wa anta min al-muhajirin. Ana danganta ka da kabilar da ake ce ma Annamir bin Qasid, jikokin wani balarabe mutanen ƙasar Iraki. Alhali kana cikin muhajirai mimman an'ama Allahu alaihi, cikin waɗanda Allah Maɗaukaki ya musu ni'ima. Don wanda ya samu daraja ta wato hijira a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya samu wata ni'ima mai girma a tsakanin sahabban manzon Allah. Ba a danganta ka da wata kabila, sai dai a ce ma muhajiri. To amma shi Suhaibur Rumi sai ana danganta shi ga Annabi bin Qasim. Suhaibu ya ce to waɗannan abubuwa uku din duka ina da bayani a kansu. Na farko da kake cewa baka jin daɗi a kira ni baban Yahaya, amma alqawlu bi anni takannaitu aba Yahaya fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kannani aba Yahaya. Magana cewa ana kira na baban Yahaya, ba wani ya bani wannan alkuniyar ba banda manzon Allah shi da kansa. Da dai a ce laifi ne a kira wani baban Yahaya, to da manzon Allah bai kira ni da wannan alkuniyar ba. Don haka ba ni na sawa kaina ba. Na biyu, kace ba ka jin daɗi game da halina saboda kuɗi bai zama a hannuna, duk abin da na samu sai in batar. Wa amma alqawlu anni la amsiku shay'an illa anfaqtuhu, ai babu dalili face aya ta 39 ta suratu Saba'i, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Abin da yasa kaga ba na riƙe komai, duk abin da ya shigo hannuna zan ba da shi sadaka ko in ba da shi kyauta. Dalili saboda wannan aya, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu lalle Allah mahalicci na shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya nufi a cikin bayansa, kuma Allah shi yake kuntata arzikin ga wanda ya nufa. In kaga mutum ya samu, Allah ne ya nufa zai samu. In kaga mutum ya rasa, wannan hukunci ne na Allah. Amma Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka batar, ka ɗauka ka ba da sadaka, ka ba da zakka, ka ba da kyauta, ka sada zumunci, in ka cire wani abu daga dukiyarka ka bayar, fa huwa yukhlifuhu, Allah zai cike gurbinsa. Wannan aya ce ta Alqur'ani. Duk abin da kuka ba da, Allah maɗaukaki zai cike gurbin wannan abin. Wa huwa khairur raziqin, kuma Allah shine mafificin masu ba da arziki. To tunda ko Allah shi ya faɗi haka, ni ko na yarda da maganar Allah, shi yasa duk abin da ya shigo hannuna ni ban riƙe shi, in ji Suhaibu. Duk abin da ya shigo zan ba da shi sadaka ko menene, saboda na san Allah maɗaukaki ba zai bani haka ba, kuma Allah bai taɓa bari na ba, in na bayar sai ya bani, wa huwa khairur raziki. Kaji hujja na. Wa amma alqawlu bi anni ud'a ila an-Namir bin Qasim, na uku kace baka jin daɗi ana danganta ni ga zuriyar Annabi bin Qasim mutanen Iraq. Fa innal arab tusbi ba'daha ba'da, kai ka sani yadda Larabawa suke a zamanin jahiliya.
Mai ƙarfi in ya ga kumama kawai sai ya kama shi ya daure ya je kasuwan ƙauye ya sayar. Yadda rayuwa take kenan a wancan zamani. To ana da yadda ka ganni ba ni da ƙarfi, fasa bani ta'ifatu min al-arab, wata jama'a na larabawa suka ganni, wuf suka zare ni. Ba da an araftu ahli wa maulidi, ba su tsaya ko ina ba sai Kufa ta ƙasar Iraki, fa ba'uni biha, suna zuwa kasuwan bayi na Kufa suka sai da ni tun ina ɗan ƙarami, ban yi wayo ba. To a nan daga wannan lokaci na zama bawa, fa aqasu lisanahum, sai zama to harshen iyaye na ma ya ɓace, ban iya wani harshe ba banda na ƙabilar Annamir bin Qasid, mutanen Kufa. To wannan dalili yasa kaga ana cewa ana danganta ni ga wannan kabila. Ka ji bayani akan abubuwa guda uku ɗin nan, yana gamawa Sayyidina Umar ya ce masa sadaqta, ka faɗi gaskiya, magana ta kare, duk abubuwa uku ɗin nan ka gamsar da ni a kansu, yanzu ba ni ganin laifinka. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallad na 11, shafi na 83. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya ta suratu Maryam, lam naj'al lahu min qablu samiyya, annabi Yahaya kafin zamaninsa ba mu sanya ma wani mutum mai suna kamar shi ba. Ma'anarsa lam nusammi ahadan qabla Yahaya bi hadha al-ism, kafin zuwan annabi Yahaya ba mu taɓa kiran wani mutum da suna Yahaya ba. Al-imam al-Qurtubi ya ce qala Ibnu Abbas, wanda ya irin wannan fassara shine sahabin annabi Muhammad Abdullah ibn Abbas, al-imam Qatada da Ibnu Aslam, al-imam Suddi, waɗanda tabi'ai ne. Wa manna alaihi ta'ala, Allah maɗaukaki yayi masa falala bi allam yakil tasmiyatahu ila al-abawayn. Wannan wata alfarma ce, annabi Zakariya yana roƙon Allah, Allah ka bani zuriya mai tsafta. Sai Allah ya turo mala'ika da albishir, to muna maka albishir zaka samu ɗa, wannan ɗa mu muka yi masa suna ba kai ba. In ana batun tsafta, to ta wajen sunan ma ya fi kowa tsafta, don ku Allah da kansa ya yi ma yaro suna, ba dai yana neman ɗa a bashi zuriya mai tsarki ba, to tun daga sunan ɗan aka fara samun tsarkaka. Allah ya bashi suna Yahaya. Al-Imam Qurtubi ya ce lam yakil tasmiyatahu ila al-abawayn, Allah bai jingina yi ma annabi Yahaya suna ga iyayensa ba, sai ya ɗauki nauyin ya yi masa suna da kanshi. Mujahid wa gairuhu ana masalan wa nazira suna ba da fassara cewa abin da Allah yake nufi da lam naj'al lahu min qablu samiyya yana nufin lam naj'al lahu min qablu masila wa nazira, ba mu samu wani mutum mai kamarsa ba kafin zuwan shi, ba a taɓa samun mutum irinsa ba kafin zuwan annabi Yahaya. Tun Allah maɗaukaki bai halicce shi ba yake wa mahaifinsa albishir. Wa huwa mislu qawlihi, kamar yadda wata aya Allah yake cewa hal ta'lamu lahu samiyya, ko ka san takwara ga Allah, mutumin da ke da suna da martaba daidai da Allah, kana hu min al-musawa musama'ati was-sumuwi wa hadha fihi bu'dun. Malamai da yawa, wato kamar yadda bayani ya gabata, suna kin a fassara wannan aya da cewa ba a samu mutum kamar Yahaya ba kafin zamanin shi, kasancewar an samu ulul azmi, manyan manzanni kafin zuwansa. Don haka sun fi yarda da abin da Allah yake nufi da samiya shine suna, ba a taɓa samun mutum mai suna Yahaya ba kafin zuwan annabi Yahaya. Amma kar ka fassara shi da ba a taɓa samun mutum mai kamar annabi Yahaya ta wajen daraja a wajen Allah ba, saboda an samu manyan manzanni da suka gabace shi. Akwai annabawa ulul azmi yadda muka ƙirga, kamar annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, dukkan su kakannin annabi Yahaya alaihi salam. Amma da Allah maɗaukaki ya kawo sharadi na min qablu, wannan kalma ta min qablu babu shakka kwaskwarima ake ma kyautar da aka yi ma annabi Yahaya, domin akwai mutumin da za a turo bayansa, li'annahu arada anna asahhahuma ba'dahu afdalu minhu wa huwa Muhammadun Sallallahu alaihi wasallam. Bayan tafiyar annabi Yahaya, Allah ba zai turo wani mutum wanda darajarsa ta fi ta annabi Yahaya. Don haka yasa aka sa kalmar min qablu. Don ko da ba a sa min qablu ba, lam naj'al lahu isman ya wadatar. Allah yake lam naj'al lahu min qablu samiya. Me yasa aka ce min qablu? Saboda bayan tafiyarsa annabi Muhammad zai zo. Darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɗara ta annabi Yahaya. Haka nan za ka samu cikin tafsirin al-Imam Tabari, mujallad na 16 shafi na 49, da tafsirin Ibn Kathir, mujallad na 3 shafi na 113. Akwai ta inda manzon Allah ya bambanta da annabi Yahaya, kasancewar shi manzon Allah ba kamar annabi Yahaya ba ne. Wato wannan wata kyauta ce da Allah ya keɓe annabi Yahaya da ita. Ba a taɓa samun mutum mai suna a zamanin da kafin shi ba wannan suna na Yahaya. Amma shi manzon Allah an samu mutane da ke da suna irin nasa kafin zuwan shi, babu shakka. Ka duba a tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad, juz'i na farko, yayi babi guda, man tasamma fil jahiliyyati bi Muhammadin, mutanen da suke da sunan Muhammadu a zamanin jahiliya kafin a haifi annabi Muhammad. Kaga ke da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wato takwara, bi ma'ana an samu mutanen da ke da suna irin nashi kafin ma yanzu, amma banda annabi Yahaya. Don haka wannan sai ya zama to khususiyya ga annabi Yahaya alaihi salam. Me yasa aka samu mutane masu wannan suna? Ibn Sa'ad a littafinsa at-Tabaqatul Kubra ya ce raja'a an tudrikahu an-nubuwa lima kana min khabariha, saboda labarin annabcin annabi Muhammad ya riga ya yatsu cikin duniya tun kafin zuwan shi. Duniya duka an san cewa Allah zai turo annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wajen Larabawa. Don haka Ibn Sa'adin ya ɗauko labarai ya danganta su ga Sa'id ibn Musayyab, yana cewa kanat al-arabu tasma'u min ahli al-kitabi wa min al-kuhan. Bokaye da malaman ahli al-kitabi, malaman Yahudu, suna ba da labarin cewa nan gaba inna nabiyyan yub'athu min al-arab ismuhu Muhammadun. Nan gaba za a samu wani mutum da za a haifa cikin Larabawa sunansa Muhammad. Wannan mutumin shine zai samu manzanci na ƙarshe. Malaman Yahudu suna ba da labari, haka nan ma bokaye. Bokaye suna ɗauko maganganunsu wajen aljanu suna faɗa wa mutane. To duk wanda ya ji sai ya yi sha'awar ina ma a ce ɗansa ne Muhammadun nan. Dalilin haka fasamma man balagahu zalika min al-arab waladahu Muhammadan tama'an fi nubuwa. Sa'id ibn Musayyib ya ce don haka wanda duk ya ji wannan labari, idan ya samu haihuwar ɗa namiji sai ya masa suna Muhammadu, saboda fatan ɗansa ɗin nan ya zama shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka babu shakka an samu mutane da ke da sunan Muhammad kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba ma Ibnu Sa'adin kawai ba, akwai wani malamin tarihi da ake ce masa Ahmad bin Yahya al-Balaziri, ya rasu hijira na da shekara 270, shekarunsa 1161 da mutuwa. Shekara 1161 da mutuwa, Allah ya ji kanshi. Yana da littafi da ake kira Ansabul Ashraf. A littafinsa na tarihi ya yi babu yake cewa al-Muhammaduna fil jahiliya. Wannan babi yana ƙirga masu suna Muhammad a zamanin jahiliya kafin zuwan annabi Muhammad. A littafin tarihin nasa ya ƙirga sunayen mutane waɗanda suka samu sunan Muhammad gabanin annabi Muhammad. Akwai Muhammad bin Sufyan bin Mujashi', akwai Muhammad bin Hurmaz bin Malik, akwai Muhammad bin Barrin bin Turaifin, Akwai Muhammad Shuwair bin Humran, akwai Muhammad bin Uqba, akwai Muhammad bin Maslamatil Ansari. Wannan yana cikin sahabban Annabi Muhammad, yana ma cikin mutanen Madina. Da yawa zaka ji hadisi ana cewa Muhammad bin Maslama sahabin manzon Allah ne, kuma sunansu ɗaya da Annabi Muhammad. An masa suna tun kafin aiko manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan mutane dukkansu sunayensu Muhammad kafin zuwan Annabi Muhammad. Na'am, bayan aiko shi babu shakka ba a ƙirga takwaran da manzon Allah ya samu, wanda malamai suna cewa a duniya kaf a yau babu sunan da ya yi yawa kamar na Annabi Muhammad, saboda yana nan iri-iri. Kar ma ka dawo cikin Hausawa, akwai Awwalu, akwai Sani, akwai Salisu, Rabi'u, akwai Hamisu, Sadisu, Sabi'u, akwai Saminu, Tasi'u. Ko Bahaushe saboda sha'awar a ce ‘ya'yansa duka Muhammadu ne, sai ya mai da sunayensu ya koma lamba: Muhammadu na farko, Muhammadu na biyu, Muhammadu na uku. To ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, sahabbansa suka dinga sanya ma ‘ya'yansu sunan Annabi Muhammad saboda fatan su samu albarka. Akwai Muhammad bin Ja'far bin Abi Talib, wan sayyiduna Ali, shine Ja'far bin Abi Talib, yana da suna Muhammad, ɗansa ya yi masa suna Muhammad. Akwai Muhammad bin Talha bin Ubaidillah, wanda Talha bin Ubaidillah yana cikin al-ahadul ashara al-mubashirin bil janna. Akwai Muhammad bin Hatib bin al-Harisi, akwai Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq. Sayyidina Abubakar yana da ɗa sunansa Muhammad, wanda ya girma a hannun Sayyidina Ali. Sannan akwai Muhammad bin Abi Huzaifa bin Utba, akwai Muhammad bin Amr bin Hazmi. Ka duba al-Isaba fi tamyiz as-sahaba na Ibn Hajar, mujallad na 3, shafi na 508, yana tarjama labari na 8498 da kuma a shafi na 509 yana tarjama na labari na 8504. Ya ɗauko magana akan mutane da suke da sunan Muhammad kafin zuwan Annabi Muhammad. Kamar yadda Ibn Sa'adin ya ba da labari da kuma Ahmad bin Yahya al-Balaziri, haka nan Ibn Hajar al-Asqalani cikin al-Isaba ya ɗauko maganar as-Suhaili fi Rawd al-Anif, yana ba da bayaninsa cewa babu shakka an samu mutane da ke da sunan Muhammad a zamanin jahiliya, duk da cewa adadin nasu an samu saɓani tsakanin malaman tarihi a kai. Kamar Suhaili yana cewa mutane uku ne waɗanda labari ya inganta cewa suna da sunan Muhammad kafin zuwan Annabi Muhammad: Muhammad bin Uhaiha, Muhammad bin Sufyan bin Mujashi, Muhammad bin Humran. Amma riwayar ta bata da inganci, saboda ko akwai sahabin manzon Allah da ake cewa Muhammad bin Maslama. Ala kulli hali, wannan yana gwada cewa abin da Allah ya faɗa ne ya tabbata gaskiya. Ana yi ma Annabi Zakariya albishir: inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Waccan aya ta suratu Maryam, Allah maɗaukaki ya ce lam naj'al lahu min qablu sabiya. Annabi Yahaya shine mutumin da ba a taɓa samun suna irin nasa kafin zamanin shi ba. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an samu waɗanda ke da suna irin nashi kafin zuwan shi. In ka duba tafsirin Ibn Usaymin, at-Tafsir Samin, mujallad na 3, shafi na 150, ya ce yustafadu min hadha aidan jawabu taqdim at-tasmiya ala al-yawm as-sabi. Wannan kissa ta Annabi Zakariya game da haihuwar Annabi Yahaya tana karantar da mu cewa ba laifi ba ne a yi ma yaro suna tun ba a haife shi ba, tun daga shi Allah da kansa yayi. Wato babu laifi ka tanada ma ɗanka suna tun kafin ma ka samu haihuwar, ba laifi ba ne. Wa hadha in kana al-ismu muhayya'an, amma idza kana ghayru muhayya fa innahu yu'akhkhar ila al-yawm as-sabi' Idan ya kasance matarka ta haihu, ranar da aka haihu dama can tuntuni kun riga kun yi tanadin suna, ba laifi ba ne daga haihuwanta sai ka ce sunan ɗanawa ne, domin tuni dama na yi tanadin sunan. Amma idan zuwa haihuwar matanka baka shirya sunan ba sai da ta riga ta haihu, to daga wannan lokaci bai kamata ka ba ma yaron suna ba sai yaron ya samu kwanaki 7, saboda kiyaye hadisai da suka yi magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni da ya ba da akai. Wa tadammanat hadhihi al-bushra thalathata ashiya'i. Don haka in ka duba wannan aya ta 39 ta suratu Ali Imran, zaka fahimci ta ƙunshi abubuwa kamar guda uku muhimmai. Na farko, ijabatu du'a'ihi wa hiya karama. Allah maɗaukaki ya amshi addu'ar Annabi Zakariya. Annabi Zakariya ya roki Allah, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai ga mala'ika ya taho masa da albishir, fanadathu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah yana maka albishir zaka samu ɗa mai suna Yahaya, kuma ya zamanto karama gare shi. Kamar yadda Allah ya ba wa Maryam karama, sai ya ba mu ɗan da za a haifa karama, ya masa wata baiwa ta musamman. I'ta'uhu alwalad wa huwa quwwa, Allah maɗaukaki ya ba shi da gashi yana shekaru na tsufa, wannan karama ce gare shi. Kamar yadda Allah ya wa Maryam da take hannunsa karama, in ya shiga wajen da yake samun abincin rani da damina, ko kuwa ya samu na damina da rani, to shi ma Allah maɗaukaki ya ba shi karama. Yanzu gashi ya samu haihuwa, alhali yana cikin shekarunsa na tsufa, a matarsa an kai lokacin da ba ta al'ada. Asalis na uku, an yufrada bi tasmiyatihi. Annabi Yahaya Allah maɗaukaki ya kadaita da yi masa suna shi kadai. Har ma Muqatil bin Hayyan yake cewa inna ma sammahu Yahya li annahu hayya baina abin wa shaykhin, baina abin shaykhin wa ummin ajuz. Allah maɗaukaki ya bashi da alhali yana shekarun tsufa, ga matarsa ta riga ta daina al'ada, kuma duk da haka Allah maɗaukaki ya raya mahaifanta. Wannan dalili yasa aka ba ma ɗan suna Yahaya, wato Allah ya raya wato mahaifar tsohuwa a dalilinsa. Kaga kenan sunan sai ya dace da halin da Annabi Zakariya da matarsa suka samu kansu kafin samun haihuwarsa. A sannan na uku, abu na uku wanda aya take karantar da mu, Allah Maɗaukaki ya mana bayanin mas'uliyar Annabi Yahaya mafi girma. Allah ya ce masa, mala'ika ya taho da albishir yana gaya masa cewa inna Allah yubashshiruka bi Yahaya, Allah yana maka albishir zaka samu haihuwan ɗa mai sunan Yahaya. Kafin ɗan ya zo sai aka faɗa mar aikin ɗan, musaddiqan bi kalimatin min Allah. Abinda Yahaya zai yi shine zai gaskanta wata kalma daga Allah. Kenan zai zamanto mai gaskanta manzancin Annabi Isa alaihi salam. Da manzanci na Annabi Isa da manzanci na Annabi Yahaya a haɗu suke wuri guda. Don haka yasa in ka dubi Alkur'ani zaka ga Allah yakan kawo sunayen su wuri guda, kamar yadda ya taho inda ake ƙirga jikokin Annabi Ibrahim waɗanda suka samu manzanci a suratul An'am aya ta 83 har zuwa 87. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Ci gaba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وكذلك نجزي المحسنين.
Wa Iliya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa min aba'ihi.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Allah maɗaukaki ya kawo waɗannan sunaye na manzanninsa wanda dukkansu sun fito daga ƙarƙashin zuriya ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yake gwada maka daraja ta Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Manzannin Allah da dama sun fito ƙarƙashinsa. Daga cikinsu Allah Maɗaukaki ya kawo sunan Annabi Yahaya, ba ya jera suri guda da Annabi Isa, ya ce wa Zakariya wa Yahaya wa Isa, saboda manzancin su ya tafi lokaci guda, kamar yadda Allah ya haɗa manzancin Annabi Musa da Annabi Harun, haka ya haɗa manzancin Annabi Isa da Annabi Yahaya. Annabi Yahaya ya zamanto yana taimaka ma manzanci na Annabi Isa alaihi salam, kasancewar mutum ne wanda ya samu ɗaukaka cikin kyaututtukan da Allah ya bashi, ya ce wa sayyidan, shugaba ne. Ya zamanto Annabi Yahaya mutum ne wanda in yayi magana banu Isra'ila ba su ƙetare ta. To don haka sai ya zamanto taimako ga Annabi Isa alaihi salam wajen isar da manzancinsa. Da zaran Annabi Yahaya ya faɗi magana, to idan Annabi Isa ya faɗa sai a ɗauka. Amma idan Annabi Yahaya bai ƙarfafa ma da'awar Annabi Isa ba, Annabi Isa yakan samu matsala. Shi sa Allah ya ce musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskanta kalmar Allah, wato Annabi Yahaya zai taho yana mai gaskanta manzancin Annabi Isa alaihi salam. Da Annabi Isa da Annabi Yahaya kuma ‘yan uwan juna ne. Ta ina suka samu ‘yan uwantaka? Yuqalu anna ummu Yahaya ukhtu Maryam alaihi salam, gyatumar Yahaya wanda ita ce matar Annabi Zakariya, ya ce ga Maryam gyatumar Annabi Isa alaihi salam. Wato Annabi Zakariya yana auren yar Maryam, wannan dalili yasa Maryam ta zauna a hannun shi. Wannan magana ko ita ce ainihin bayani na mafi yawan malaman tafsiri ƙwarai. Akasarin malaman tafsiri abin da suke faɗa kenan, kama ya kulu Ibnu Kasir, ka duba al-Bidayah wan Nihaya na Ibnu Kasir, mujallal na farko, shafi na 438. Ibnu Kasir ya ce galibin malaman tafsiri suna cewa Annabi Yahaya da Annabi Isa yan uwan juna ne. Gyatumar Annabi Yahaya ita ce yar gyatumar Annabi Isa alaihi salam. Wa alaihi fa yakunu Isa wa Yahya alaihi salam ibna khala ala alhaqiqa. Yana nuna cewa kenan suna ɗanya da ɗan ƙanwa, li'annahuma abna'i ukhtayn. Amma gyatumar Annabi Isa sunanta ya taho cikin Alqur'ani, wato shine Maryam. Sannan malamai suna kafa hujja da zahirin hadisin al-Mi'raj wanda ya tabbatar da wannan magana, hadisin Malik bin Sa'sa'a radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba masahabbansa labari lailata usriya bihi, lokacin da Allah ya turo mala'ika aka yi tafiya da shi zuwa saman bakwai, wanda ake ce ma Isra'i da Mi'raji. Manzon Allah yana masahabbai bayani, fa kana mimma qala, Annabi ya ce musu: thumma sa'ida, mala'ika Jibril ya ɗauke ni daga masallacin Qudus ya haura da ni sama, mu je sama ta ɗaya mu nemi a buɗe mu shiga mu wuce, hatta idza ata sama'a thaniya, sai gashi mun taho, fastaftaha, mala'ika Jibril ya nemi a buɗe ƙofa. Kila sai aka yi tambaya: man haza, wa kenan? Kala sai ya ce Jibril ne. Kila aka ce: wa man ma aka, wa yake tare da kai? Kala sai ya ce Muhammadu ne. Kila to duk waɗanda suke sama ta biyu sun san labarin, sai suka ce kad ursila ilaihi, har lokaci yayi da za a aiko Muhammadu.
Har an aiko Muhammadu duniya har lokacin zuwansa sama yayi? Kala, sai mala'ika Jibril ya ce na'am, kware kuwa. Kala suke da sai kowa na cewa marhaban bihi, maraba da zuwan babban bako. Fa ni'mal maji'u ja'a, madalla da irin wannan bako da ya taho gare mu. Duk waɗanda ke sama ta biyu suna faɗin haka, in ji manzon Allah. Fa futiha, sannan sai aka buɗe ƙofar sama ta biyu. Falamma khalastu, ina shiga sama ta biyu, iza Yahaya wa Isa, sai ga annabi Yahaya ga annabi Isa suna wuri guda. Wa huma ibn al-khala, annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin sa yake to su biyu ɗin nan ƴaƴan ya da kanwa ne. Manzon Allah ya faɗi wannan magana. Kaga wanda ya tabbatar da cewa annabi Yahaya da annabi Isa ƴan uwan juna ne. Qala, sai mala'ika Jibril ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haza Yahaya wa haza Isa, wannan shi ne Yahaya, wannan shi ne annabi Isa. Fa sallim alaihi ma, ka je kai musu sallama. Wa sallamtu alaihi ma, dai musu sallama. Faradda, sai suka maida min sallama. Sun makala, sannan sai suka ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da dan uwa na ƙwarai kuma annabi salihi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3207, da kuma Sahihu Muslim, hadisi na 164. Wannan ya tabbatar da cewa annabi Yahaya da annabi Zakariya da annabi Isa, annabi Yahaya da annabi Isa yan uwan juna ne. Wato uwayensu da gyatumar annabi Yahaya da gyatumar annabi Isa yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya, saboda wannan kalma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, wa huma ibn al-khala, su biyu ɗin nan ɗan ya da ɗan ƙanwa ne. Hadisin gashi muttafaqun alai, yana cikin riwaya ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, haka nan al-Imam Abu Ya'la cikin al-Musnad, da al-Imam Tabarani fil Mu'jam al-Kabir, haka nan al-Imam Abu Dawud at-Tayalisi fi musnadihi wa Ibn Hibban. Malamai babu shakka ittifaqin suna cewa hadisin nan ya inganta, yana silsilatu ahadith sahiha da kuma Sahihul Jami' Saghir. Wannan ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa. Annabi Yahaya aikinsa shine ya gaskanta manzancin annabi Isa, ya ƙarfafa wa annabi Isa ta wajen da'awarsa. Kuma ga hadisai da suka fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka. Akwai hadisi wanda al-Harith al-Ash'ari ya rawaito daga cikin hadisai da suka inganta waɗanda suke tabbatar da cewa manzancin mutane biyu ɗin nan ya taho lokaci guda, da annabi Yahaya da annabi Isa. Yana cikin Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 1724. Al-Harith al-Ash'ari ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, wata rana annabi ya ba mu labari ya ce inna Allaha amara Yahya bin Zakariya bi khamsi kalimatin. Inna Allaha amara Yahya bin Zakariya bi khamsi kalimatin. Allah ya umarci annabi Yahya bin Zakariya, dan annabi Zakariya, ya umarce shi da wasu kalmomi guda biyar, an ya amala bihinna wa an ya amura bani Isra'ila an ya'malu bihinna. Allah ya ce ma annabi Yahaya ga wasu kalmomi guda biyar, ka yi aiki da su kuma ka umarci banu Isra'ila su yi aiki da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ka'annahu abta'a bihinna, kamar annabi Yahaya ya ɗan yi jinkirin aiki da waɗannan kalmomin guda biyar waɗanda Allah Maɗaukaki ya aiko masa. Fa auha Allahu ilahi Isa, sai Allah ya wahayi ga annabi Isa da yake lokacin su guda. Imma an yuballighahunna aw tuballighuhunna, ko dai ka gaya ma Yahaya, ko dai ya isar da saƙon nan da na bashi inji Allah, ko kuwa kai ka isar da wannan saƙon. Fa qala lahu Isa, lokacin nan sai annabi Isa ya zo ya samu annabi Yahaya ya ce masa innaka qad umirta bi khamsi kalimatin an ta'mala bihinna. Allah ya maka umarni da kalmomi guda biyar kai aiki da su. Wa ta'muru bani Isra'ila an ya'malu bihinna, kai umarni ga bani Isra'il su yi aiki da kalmomin nan guda biyar. To fa ga abin da Allah ya aiko sako gare ni, inji annabi Isa yana gaya masa. Imma an tuballighahunna, ko dai ka isar da saƙon nan, wa imma an uballighahunna, ko ni isar da wannan sako. Fa qala, sai annabi Yahaya ya ce ya akhi, ya kai dan uwana, Inni akhsha in sabaktani an u'azzaba aw yukhsafa bi. Ina tsoro in ka riga ni isar da wannan sako na Allah, to fa ina tsoron Allah zai min azaba, ko kuwa ƙasa za ta nutse da ni saboda na saba umarnin Allah maɗaukaki. Don haka ka yi haƙuri ka ƙyale, zan je isar da wannan sako na Allah. Domin bai ɗauka sako ne da ake son isar da shi a gaggauce ba. Fa jama'a Yahaya bani Isra'il, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce annabi Yahaya ya tara banu Isra'il fi baitul Maqdis. Dama a wannan yanki suka yi zamanin su a masallacin Qudus, hatta tala al-masjid, sai da masallaci ya cika cif. Fa qa'ada ala sharaf, ya samu wani tudu ya hawa ya zauna. Annabi Yahaya fa hamidallah, yayi godiya ga Allah, wa asna alaihi, yayi yabo gare shi. ثم قال sannan sai ya ce inna Allah azza wa jalla amarani bi khamsi kalimatin. Allah ya mun umarni da kalmomi guda biyar, an a'mala bihinna, in yi aiki da su, wa amurakum an ta'malu bihinna, in yi umarni gare ku ku yi aiki da su. Yace musu awwaluhunna, na farko, abu na farko da Allah ya yi umarni ne in fara aiki da shi kafin in gaya muku, an ta'budullaha la tushriku bihi shay'an. Ku tabbata kuna bautan Allah shi kadai, kar ku yadda ku shirka da Allah. Fa yadda masalu zalika, bari ba ku misalin mutumin da ke shirka, in ji annabi Yahaya, masalu man ishtara abdan min khalis malihi bi waraqin aw zahabin. Mutum ne ya ɗauki kuɗinsa mai tsafta, in ma azurfa ko zinare, ya je kasuwa ya sayo bawa, ya zo da shi gida, faja'ala ya amalu wa yu'addi dallatahu ila ghairi sayyidihi. Wannan bawa yana zama a gidan shi, yana cin abinci gidansa, amma in ya fita je yayi aiki sai ya ɗauki balance sai ya kai ma wani mutum daban ba mai gidan shi ba. Annabi Yahaya ya ce, shin waye cikin ku yake sha'awar a ce shi yake mallakar irin wannan bawa? Kai ne fa da kuɗinka ka je kasuwa ka siyo bawa, amma bawan nan ya zama to idan ya tafi ya yi aiki sai ya ɗauki kuɗin ya kai ma wani ba kai ba. Fa ayyukum yasurruhu an yakuna abduhu kadhalika. Waye cikin ku yake sha'awar a ce bawansa yana masa haka? To idan ku ba ku sha'awa, ya za a yi Allah ya halicce ku sannan ku bauta ma wani ku bashi? Wa anna Allah khalaqakum, ku sani Allah shi ya halicce ku, wa razaqakum, Allah shi yake ba ku abinci, fa'buduhu, don haka ku bauta masa, wala tushriku bihi shay'an, kada ku yi shirka da Allah da wani abu. Wannan shine sako na farko, in yi aiki da shi sannan in gaya muku, in ji Allah. Na biyu, wa amurukum bis salati, Allah ya ce in umarce ku da yin sallah. Fa inna Allah yunsibu wajhahu qibala abdihi, domin idan mutum yayi kabbarar harama, lokacin da kai kabbara ka fara sallah, annabi Yahaya ya ce Allah ya daidaita fuskarsa daidai da naka. Malam yaltafit, matuƙar mutum bai waiga ba, amma da zaran kayi waiwaye, ka waiga dama ko hagu, to shikenan kuma Allah maɗaukaki sai ya kau da kansa a fuskar sa gare ka. Fa idza sallaitum fala taltafitu, annabi Yahaya yake don haka in za ku yi sallah ku daina yawan waige, ku tsaya kuna fuskantar wurin sujuda ku kawai. Wannan shine sako na biyu. Wa amurukum bisiyami, sannan ya umarce ni in yi azumi kuma in gaya muku ku yi azumi. Fa inna masalu zalika, misalin mai azumi, ka masali rajulin ma'ahu surratun min miskin fi isaba. Ana cikin tafiya ne ta gayya, gayyan jama'a, sai ya zamanto kai kana da turare a cikin wata yar jakanka, dama ka fesa misali a hankici ka sa aljihu, duk da cewa hankicin naka yana ɓoye, kulluhum yajidu rihal miski, duk wanda ke tafiya tawagan ka ɗin nan zai dinga jin kamshin turaren. Yace to misalin fa mai azumi kenan, alkhairin da ke samarwa al'umma da suke tare da shi. Wa inna khalufa fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski, tsamin da ke fita daga bakin mai azumi kamshi yake a wajen Allah, kamshin sa ma da ke wajen Allah ya fi na kamshin turaren almiski, in ji annabi Yahaya. Sannan ya ce wa amurukum bis sadaqa, Allah ya ce in yi sadaka kuma in umarce ku kuma ku yi sadaka.
Fa inna masala zalika, duk abin da ya gaya musu sai ya kawo misali. Yace misalin mai sadaka kamar rajulin asarahu al'adu, kamar misali mutum ne wasu makiya suka kama shi, fashaddu yadahu ila unuqihi, suka kama hannunsa suka daure da wuyarsa, wa qaddamuhu liyadribu unuqahu, an tafi da shi za a sare kanshi, makiya ne dama. Fa qala, sai ya ce musu, to ni ina da kuɗi, halakum an aftadi nafsi minkum, kuna ganin za ku iya karɓan kuɗin nan in fanshi kaina? Suka ce eh, idan ko kana da kuɗi ai shikenan buƙata ta biya, ba mu sai mu sake ka. Faja'ala yaftadi nafsahu minhum bil qalil wal kaseer, ya sa hannu cikin aljihunsa ya ciro dukiya mai yawa, dukiya kaɗan, yana ta badawa har dai ya kuɓutar da kansa, inji annabi Yahaya, hatta fakka nafsahu. Wa amurukum an tazkurullah, nabiyar Allah ya ce in yi zikirin Allah kuma in yi umarni gare ku kuma ku yi zikirin Allah. Kun san misalin zikiri? Fa inna masala zalika ka masali rajulin kharaja al-aduwwu fi atharihi tira'an. Mutum ne ya fita yana tafiya, sai ga makiya sun fito a bayansa suna ƙoƙarin kama shi, yana sauri suna bin shi, hatta idza ata ala hisnin hasini, yana cikin tafiya sai ga wani gini wanda yake da ƙarfi inda zai iya shiga ya buya. Fa ahraza nafsahu, yana shiga wannan gini shikenan suka neme suka rasa, in ji annabi Yahaya. Kazalika al-abdu, sai ya ce musu to haka bawa yake, la yuhrizu nafsahu min ash-shaytan illa bi zikrillahi azza wa jalla. Bawa baya iya tserar da kansa, bawa baya iya makansa garkuwa game da aljani shaitan sai fa in yayi riko da zikirin Allah. Duk wanda baya zikirin Allah to da shi da aljani da shi da shaitan suna tare a koda yaushe. Allah shi kare mu. Babban magani wato na aljannu da shaidanu wato shine lizimtar zikirin Allah yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Sannan abu na huɗu wanda aya take karantar da mu, wato darajar annabi Yahaya a wajen Allah. Allah maɗaukaki ya ce ma annabi Zakariya a cikin albishir da mala'ika ya kawo masa, inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan. Annabi Yahaya zai zama shugaba wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Lokacin da ya roƙa, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Allah ka bani zuriya mai tsafta. Sai Allah ya bashi ɗa wanda ya ɗauki waɗannan sifofi, sayyidan hasuran nabiyyan min salihin. Al-imam al-Qurtubi yana fassara wannan aya ta suratu Ali Imran da ya kawo kan kalma ta sayyidan. Ka duba ahkamul Qur'an lil Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, mujallal shafi na 82, ya ce as-sayyidu, abin da Allah yake nufi da cewa annabi Yahaya shugaba ne, alladhi yasudu qaumahu, wato mutum ne wanda zai samu jagorancin jama'ansa, wa yuntaha ila qawlihi, mutum ne wanda Allah zai bashi kwarjini dukkan banu Isra'ila. Wato idan annabi Yahaya yi magana ba a samu mutumin da zai saba mishi. Wannan shi ne abin da Allah yake nufi da sayyidan. Allah yana gaya ma annabi Zakariya, to za mu baka da wannan ɗan shugaba ne. Wani irin shugabanci zai samu? Mutum ne wanda za a ringa ɗaukar maganarsa saboda kimar da yake da shi cikin al'umma. Al-imam al-Qurtubi ya ce fa fihi dilalatun ala jawaz tasmiyati al-insan sayyidan kama yajuzu an yusamma azizan aw kariman. Wannan yake gwada babu laifi don ka kira mutum da sunan sayyid. Misali a sanya mada suna sayyid, saboda yadda Allah ya yi ma annabi Yahaya suna da shi kenan cikin suratu Ali Imran. Inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah, ya ce wa sayyidan. Ashe babu laifi dan kai ma ɗanka suna, yaron ka suna sayyid ko azizu ko karimu, tunda yana daga cikin sunaye na Allah, amma kuma Allah ya ɗauka ya ba mu bawansa. Domin kalma ta as-sayyid, as-sayyid tana cikin sunayen Allah, al-aziz yana cikin sunayen Allah, al-karim yana cikin sunayen Allah. Amma waɗannan kalmomi guda uku, da as-sayyid Da al-aziz da al-karim, Allah da kansa ya jingina su ga wasu bayan shi, wanda yake gwada maka cewa babu laifi don an sanya wa mutum suna al-azizu ko karimu ko sayyidu ba tare da an sanya mai alifun lamu ba. ثم استدل بالنصوص الشرعية الدالة على كلامه، ثم قال: ولا أسود ولا أسود ممن سوده الله. Bayan ya kawo bayani akan wannan kalma da Allah ya faɗa, yana siffanta annabi Yahaya, yana cewa annabi Yahaya shugaba ne, Allah da kansa ya faɗa haka cikin Alƙur'ani. To duk da haka al-Imam al-Qurtubi sai ya ce babu wanda ya samu shugabanci kamar annabi Muhammad. Na'am, Allah ya kira annabi Yahaya ce wa sayyidan wa hasuran. Allah da kansa ya kira shi shugaba ne. To amma fa annabi Muhammad shugabancin sa ya fi da annabi Yahaya. Ina hujja? Akwai hadisai da yawa. Na ɗaya, akwai riwaya ta Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyamah. Manzon Allah ya ce ni ne shugaban mutane a ranar alkiyama. In aka ce mutane, hadda annabi Yahaya. Na'am, annabi Yahaya Allah ne da kansa cikin Alqur'ani ya ce wa sayyidan, shugaba ne. Shi kuma manzon Allah ya ce a ranar alkiyama Allah ya bani shugabancin mutane kaf. Kaga annabi Yahaya ya shiga karkashi. Hadisin yana cikin al-Imam Sahihul Bukhari, hadisi na 3340, Sahihu Muslim hadisi na 479. Malaman hadisi da yawa sun ruwaito shi. Al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ahmad, Ibn Majah, Ibn Abi Shayba, Ibn Khuzaima fi kitab at-Tauhid. In ka duba shafi na 242, kitab at-Tauhid na Ibn Khuzaima. Haka na Ibn Hibban, al-Imam al-Baghawi, al-Imam an-Nasa'i fi al-Kubra, al-Imam al-Baihaqi. Babu shakka manzon Allah ya ce a ranar alkiyama ni ne shugaban mutane. Wannan babu shakka, don hadisi ya wuce a ture shi. Riwaya ta al-Imam al-Baihaqi, manzon Allah ya ce ana sayyidul alamin, ni ne shugaban talikai a ranar alkiyama. Akwai riwaya kuma har yanzu dai ta Abu Huraira, tana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamah, ni ne shugaban ‘yan adam a ranar alkiyama. Wacce riwaya ana sayyidun nas, wannan lafazi ne na al-Imam Muslim. Haka nan al-Imam Abu Dawud cikin Sunan, hadisi na 4673, da kuma riwaya ta al-Imam Ahmad cikin al-Musnad, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah ya kawo bayanin da tsawo, ya ce ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyamah, ni ne shugaban ‘yan adam a ranar alkiyama. Manzon Allah yana faɗa sai ya ce wala fakhara. Nan take ya ce babu alfahari. Ina gaya muku ne don magana ce ta gaskiya ku sani, amma ba don ina alfahari ba. Ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama. Me yasa manzon Allah nan da nan ya ce wala fakhara? Saboda ya gargaɗi gare mu, cika baki ba shi da kyau. Maganar da yayi ba cika baki ba ne, yana ba da labari ne saboda ya danganci ayyuka na imani da ranar alkiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar mana arkanul iman. Imanin ka baya taba cika sai ka yarda akwai ranar alkiyama. To akwai wasu abubuwa da za su auku a ranar alkiyama waɗanda su ma wajibi ne ka yarda da su. Daga cikinsu manzon Allah shine zai shugabanci ‘yan adam. Kaga ya kamata ya ba da labari gare ka saboda aiki ne wanda ya shafi imaninka. To duk da haka manzon Allah yana faɗa sai ce wala fakhara, ba wai na gaya muku ne don alfahari ba. Wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhara, a hannuna tutar godiya ga Allah za ta tsaya a ranar alkiyama. Na gaya muku wannan ne nan ma ba dan alfahari ba. Akwai tuta na zikirin Allah, wa ke riƙe da shi? Shine Annabi Muhammad. Wa ma min nabiyyin, manzo Allah ya ce babu wani annabin Allah yawma idin a wannan rana ta alqiyama, Adamu faman siwa, tun daga Adam har ma wani annabin da ba shi ba, illa tahta liwa'i, face in ka duba ƙarƙashin tuta na zaka same shi. In dai annabin Allah ne, a ranar alkiyama da zaran kana neman shi, dawo ƙarƙashin tuta na. Manzon Allah ya ce wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu wala fakhra, ni ne mutum na farko wanda ƙasa za ta tsage ya fito.
A ranar alkiyama. Nan ma ina gaya muku ba dan alfahari ba. Wannan labarin yana da tsawo, hadisin yana cikin Sunan Tirmizi mutawwalan, hadisi na 3148 da kuma riwaya ta Ibn Majah. In ka duba littafin Bakar Abu Zaid, Allah ya ji kansa, ana ce masa Tasihu Du'a, shafi na 328, ya ce lafzu sayyiduna cikin annabawan nan, kaga kenan annabi Yahaya zaka ce masa sayyiduna Yahaya Rasulullah, shugabanmu Yahaya manzon Allah. Shin kana iya cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sayyiduna shi ma, ko sai annabi Yahaya dai? Tunda annabi Yahaya shi ya samu wannan kalma cikin Alqur'ani: Inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan. Allah ya ce annabi Yahaya shugaba ne, Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. Don haka kai tsaye kana iya cewa sayyiduna Yahaya bin Zakariya, shugabanmu Yahaya dan annabi Zakariya alaihi assalam. Bakar Abu Zaid yana cewa la yu'rafu fi shay'in min al-ahadith al-warida fi salati wa salam ala nabi. In za a yi salati ga manzon Allah, sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina. La, ba a taɓa samun hadisi wanda kalmar sayyidu ta bayyana daga cikin hadisai na salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Karrara zalika al-huffaz, don haka manyan malamai masu tantance mas'ala a tarihin musulunci kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar Al-Fayruz Abadi, kamar Ibn Hajar al-Asqalani, kamar al-Imam al-Sakhawi, kamar al-Imam al-Qasimi wa ghayruhum, masana ilimin hadisi baki ɗayansu sun ce ba a taɓa samun hadisi guda ɗaya wanda cikinsa aka samu lafazin sayyiduna ba daga cikin lafuzan salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wali hada fal ityan bi lafzi sayyidina fi dakhili salati fi tahiyyati wa salati al-ibrahimiyya la yajuz. Don haka bai kamata in za ka yi salati ga manzon Allah ka sanya kalma ta sayyiduna ba. Babu ita a cikin salatin manzon Allah. Li'annahu ziyadatun ala al-wari. Idan ka ƙara kalma ta sayyiduna, shi kuma manzon Allah ya karantar da lafuzan salati daban-daban iri-iri. Daga cikin lafuzan nan bai saka kalma ta sayyiduna ba. Ya zamanto sahabbansa ba a taɓa samun wani wanda ya danganta kalmar sayyiduna ga manzon Allah cikin salati ba, sai zama kai ka shigar da kalma ta sayyiduna, kenan an samu ziyadatun alal waridi, kayi ƙari akan abin da shari'a ta kawo. Abin da shari'a ta kawo ba a samu wannan ƙari ba. Kai a tunaninka, ai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam huwa sayyidu waladi adam yawmal qiyamah. Don haka ko da salati za a yi, ai ya kamata a sanya kalma ta sayyidu. A tunaninka, a ganin ya kamata, sai ka sanya kalmar sayyiduna cikin salati. Babu shakka salatin ka bai inganta ba. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. An tambayi Ibnu Hajar al-Asqalani, hal al-afdal an yuqalu fi salati ala nabi? Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda a farkon al'amarinsa an sani ash'ariyun ne, duk da cewa masanin hadisi da ake mai salati tambaya game da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a ce sayyiduna, li'annahu wasfu lahu, saboda babu shakka siffar manzon Allah yana cikin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, wani mukami ne da Allah ya bashi. Mun yarda manzon Allah shine shugaban ƴan adam. Shin muna iya ɗaukar kalma ta sayyiduna din Musa cikin salati? Am adamu zalika li adami wurudihi fil asari afdal? Ko kuwa kada mu sanya kalma ta sayyiduna cikin salati shi yafi? Ka duba a amsar da ya ba da, wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ɗauko maganar yasa cikin Sifatu Salatin Nabi, daga shafi na 153 zuwa shafi na 155 a nawa bugun.
Albani ya ɗauko wannan amsa da Ibn Hajar al-Asqalani ya ba da, ya ce ittiba'ul alfazil ma'surati arja, ka bi lafuzza da suka taho daga manzon Allah shi fi dacewa. In aka ce ga yadda lafazi ya fito daga bakin manzon Allah yanda ake salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sahabbai ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza. To da za ka ɗauki wannan lafazi, Ibn Hajar yake yafi li'annahu, saboda ya ce wala yuqalu la'allahu taraka zalika tawabu'an minhu sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi ya karantar da salati bai ce sayyiduna ba, sai ka ce a'a, ai tawali'u ne na manzon Allah, saboda rashi wato nuna shi ba bai son ya ɗaukaka kansa, shi yasa bai sanya sayyiduna cikin salati ba. To tun da annabi bai faɗa ba misali saboda tawali'u, tun da manzon Allah ya tafi, ai sahabbansa suna nan. Da dai a ce saboda tawali'u ne yasa manzon Allah bai sa kalma ta sayyiduna cikin salati ba, ya kamata a ce sahabbansa kuma in za su yi wa manzon Allah salati za a samu dai wani ya saka kalma ta sayyiduna. Wa ummatuhu mandubatu ila an taqula zalika kama zukira. Yace li anna naqul law kana zalika rajihan la jaa an sahabati thumma an tabi'in. Da dai a ce hakan ya kamata a ce cikin salatin manzon Allah akwai sayyidu, to da an samu sahabbai sun yi haka nan kuma tabi'ai sun yi. Walam naqif ala shay'in min al-athari an ahadin min as-sahabati wala tabi'in. Ibn Hajar ya ce ba mu taba samu ba iya binciken hadisi da muka yi, hadisi guda wanda yake sahabi ya kawo kalmar sayyiduna cikin salatin da yau manzon Allah ba mu taba gani ba, in ji Ibn Hajar. Wala tabi'in, haka nan ma tabi'ai ba mu samu labari ɗaya wanda ya tabbatar da cewa an samu tabi'i wanda ya sanya kalma ta sayyiduna wajen salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, annahu qala zalika ma'a kasarati ma warada anhum min zalika, duk da cewa an samu hadisai da yawa irin salatin da sahabbai da tabi'ai suka yi wa manzon Allah. ثم ذكر آثارا عن بعض الصحابة والتابعين والإمام الشافعي. Ya ɗauko maganganu sahabbai, tabi'ai, al-Imam Shafi'i yana cewa walaysa fiha lafzu sayyiduna, duk lafazin salatin manzon Allah babu inda aka samu lafazin sayyiduna, babu. Wal mas'ala mashhura fi kutub al-fiqh, wanda akan haka ma aka samu saɓani tsakanin malaman fiqh, wace to tunda babu kalmar sayyiduna a salatin manzon Allah, wanda yake sayyiduna in yana salati kafin ya sallama a sallar shi, na hukuncin sallah? Wasu masu tsanantawa suka ce sallar ma ta ɓaci saboda an yi bidiya a cikin ta. Na'am, ba a tsananta ba, amma dai bai kamata musulmi ya sanya kalmar sayyiduna cikin salati da ke wa manzon Allah ba. An yi tambaya ga allajnatu da'ima, hal yajuzu an naqula asna kalamina ala rasulillah? To misali idan muna magana ne fa ba wai salati ba, muna cikin magana, maimakon ka ce annabi ya ce, sai ka ce sayyiduna Muhammadin, sai ka ce shugabanmu Muhammadu ya ce, misali, tunda ba salati ba ne, ina hukuncin haka? Ba kamar misali cikin salati Ibrahimiyya au gairi zalika, ko muna cikin sallah, wanda in mun faɗi haka babu shakka malamai suna cewa bai kamata ba, saboda ba a samu lafazin sayyiduna cikin lafazin salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali kamar ka ce Allahumma salli ala sayyidina, la, Allahumma salli ala Muhammadin, wannan ya taho, amma ala sayyidina babu shi. Haka nan kuma da za ku zo kiran sallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, misali a ce ashhadu anna sayyidana, la, bid'a ce. Ko dai iqama, fala yuqalu fiha sayyiduna. Me yasa aka ce ba ka sanya kalma ta sayyiduna cikin salati ko a kiran sallah ko a iqama? Li'annahu li'adami wurud zalika fil ahadith as-sahiha allati allama fiha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu kayfiyat as-salati alayhi. An samu lafuzzan salati da yawa waɗanda manzon Allah ya karantar da sahabbai ga yadda za ku yi min salati. Cikin lafuzzan salatin nan kaf ba a samu lafazi na sayyiduna ba. Haka nan kuma an samu lafuzzan karantarwa da manzon Allah ya yi wa sahabbai yadda ake kiran sallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai yadda ake iqama. Manzon Allah ya karantar da yadda ake salati, yadda ake kiran sallah, yadda ake iqama. Ba a taba samun kalma ta sayyiduna ciki ba. Wa li anna al-ibadati tawqifiyya. Ita ibadan nan abin da ake ce mata tawqifiyya shine an riga an yanke hukunci akan ta, baka da ikon shigar da ra'ayi. A salatin manzon Allah bai buƙatar ra'ayi, sai dai kawai yadda manzon Allah ya ce ku yi kaza sai ka ɗauko ka yi. Baka cewa bari in je in shirya nawa yanda na ga ya dace in yi wa manzon Allah salati, kuskure. Fala yuzadu fiha ma lam yashra'uhu Allah subhanahu wa ta'ala. Bai kamata a yi ƙarin wata kalma wanda manzon Allah bai zo da ita ba, Allah bai shar'anta ta ba. Sai suka ce ammal itiyanu biha fi ghairi zalika, amma don za ka yi magana sai ka ce maimakon ka ce qala rasulullah, sai ka ce qala sayyiduna Muhammad, shugabanmu Muhammadu ya ce, kamar wajen magana babu laifi. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamah wala fakhara. Da ka zo fatawar lajnati da'ima, mujallal na 7, shafi na 65. Ba laifi ba ne don ka ce sayyiduna Muhammad ta wajen magana, Allah ya sa an gane. Amma inda laifi yake zuwa shine sanya sayyiduna a cikin lafazi na salati ko lafazi na kiran sallah ko lafazi na iqama, babu shakka wannan kuskure. Sannan Bin Baz shi ma akwai fatawar da aka yi yake ba da amsa da irin wannan, yake ake ce masa ma hukumu qawlu sayyidina Muhammadin wa ma ma'ana hadith Abdullah bin Shikhkhir alladhi qala fihi. Abdullah bin Shikhkhir yake ba da labari ya ce in talaqtu fi wafd bani Amir ila Rasulillah, da ni da tawagar Banu Amir mun tafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Shikhkhir ya ce fa kunna, sai muka ce anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Fa qala, sai manzon Allah ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala, shugaba shine Allah kadai mai albarka da ɗaukaka. Wannan sai muka ce wa afdaluna fadlan wa a'zamuna tula, kai ne ka fi mu daraja, kai ka fi mu wato albarka. Fa qala, sai manzon Allah ya ce qulu bi qawlikum, ku faɗi magana daidai da yadda ya dace, ku kiyaye kalmomin da suke fita daga bakunan ku, aw fi ba'd qawlikum wala yastajriyannakum ash-shaytan, kada ku yarda shaytan wato yayi amfani da harsunan ku har ku kai ga furta kalma ta sabon Allah. Manzon Allah bai son kirari. Sun taho suna cewa anta sayyiduna, shugabanmu, afdaluna, wanda ya fi mu daraja, a'zamuna tula. Manzon Allah yake ku dakata, innama ana Abdullahi wa rasuluhu, ni dai kawai bawan Allah ne, manzon Allah. As-sayyidullah tabaraka wa ta'ala. Waye shugaba? Shine Allah kadai mai albarka da ɗaukaka. Ku daina faɗin irin wannan maganganu. Manzon Allah ya hana su. Bin Baz ya ce to amma maganar da manzon Allah ya faɗa cewa as-sayyidullah, ai shugaba shine Allah, manzon Allah ya faɗi wannan duk da cewa kuma Allah da kansa ya siffanta annabi Yahaya cikin Alqur'ani yana cewa wa sayyidan wa hasura. Allah da kansa ya siffanta annabi Yahaya da cewa shugaba ne. Manzon Allah yake cewa as-sayyidullah, shugaba shine Allah. A wannan maganar da ya faɗa ba kuskure ba ne, babu kuma tufka da warwara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne saboda tawali'u. Inna min asma'illahi, daga cikin sunayen Allah akwai as-sayyid, manzon Allah ke gaya musu. Wa annahu innama yanbaghi liman wajjahahu min hadhihi an yuqal an yaqula, wanda aka zo ana ce masa ya sayyidana ko anta sayyiduna, kamar yadda aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ne shugabanmu, sai ka ce a shugaba shine Allah. Wannan kalma kamar amsar in ka ba da kayi koyi ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kamar magani ne na girman kai, wanda duk ya taho zai maka kirari saboda ya nuna kai ne kafi kowa a duniya, to kai kuma amsar da aka shar'anta ka bashi shine irin wanda manzon Allah ya ba da.
In ka ba da irin wannan amsa, Allah zai maka kariya. Wato ay yaqul hadha tawabu'an wa khashyatan lillahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ziman lahu. Ka faɗa ne saboda tawali'u ga Allah da girmama Allah, saboda duk matsayin da ka samu aka ce shugaban mu, suka ce Allah kenan, kaga ka nuna kai ba kowa ba ne. Wannan zai sanya shugabancin naka ya albarka. Wannan bai hana cewa kai din shugaban ne ba, in ji Bin Baz. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su wannan amsa ne li Allah ya qa fil ghuluwi wal itra, saboda kada shi wanda ya jagoranci jama'an nan suka zo suna faɗa irin wannan magana gaban manzon Allah ya zama ya auka cikin wato shishigi da wuce iyaka. Anta sayyiduna, fa yaqulu hadhihi al-maqula, yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqul hadha al-kalam, as-sayyidullah, shugaba shine Allah. Da zarar kai ma an zo an faɗa maka haka, kai ne wani, ya ce a ni ba shi ba ne, Allah shine wani. Me yasa ake son ka faɗi haka? Saboda Allah ya maka kariya daga sharri na girman kai, wa khawfan min al-kibri wa khuyala. Domin girman kai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda a zuciyarsa aka samu gwargwadon ƙwayan zarra bai tafiya aljanna, yana da hadari. Don haka da zaran wani ya maka wani abin da zai sa maka girman kai a zuciya, yi ƙoƙari ka hana. Fali hada an karahu nabi, wannan dalili yasa manzon Allah ya kyamata as-sayyidullah. Manzon Allah ya ce shugaba shine Allah, duk da cewa babu shakka manzon Allah shugaban ne, ya faɗa da bakin sa ya ce ana sayyidu waladi adam, ni ne shugaban ƴan adam, kuma ya shugabanci din. Amma me yasa ya ba su wannan amsa? Saboda gargaɗi gare su. Shi yasa in ka duba magana sai ya ce qulu bi qawlikum, ku faɗi magana daidai bakunan ku, aw ba'd qawlikum wala yastadriyannakum ash-shaytan, kar ku yadda shaytan wato ya fizge ku, la yujirkum ash-shaytan ila al-ghuluwi wal itra alladhi yuqi'u al-ummata fima hurrima min ash-shirk alladhi harramahu Allah. Idan aka wayi gari mutane suna kirari, kirarin da ba shi da ka'ida, an saki kirari ga malamai da waliyai da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai abin da mawaki ya ga dama zai kira da manzon Allah da shi, to za a koma gidan jiya, za a koma shirka yadda take kafin ma zuwan annabi Muhammad. Kisa lokacin da waɗannan larabawa suka taho, kai da shugaban za a kira na ce ku dakata, ku faɗi magana daidai bakunan, as-sayyidullah, shugaba shine Allah. Wato annabi yana nufin in za ka kirara shi, ka kirara shi daidai matsayinsa, kar ka ɗauko wani matsayi na Allah Maɗaukaki, kar ko da matsayin Allah yana tarayya da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, domin akan samu mukamai waɗanda za ka samu Allah yana tarayya cikin wannan mukami da manzon Allah, kamar misali as-sayyid ɗin nan, ka ce as-sayyid, kamar yadda muka faɗa al-aziz, waɗannan za ka samu mutane su ma suna tarayya da Allah cikin ire-iren waɗannan siffofi na Allah. To irin wannan da mai waƙa ko mai kirari zai taho ya kirara ka, ya baka wata siffa wadda Allah yana tarayya da bawa a cikinta, to irin wannan siffa sai ka barranta gare ta, ka nuna gare shi, ka nuna masa cewa wannan siffa ta kaɗaita ne ga Allah. Kamar misali Ar-Ra'uf yana daga cikin sunayen Allah maɗaukaki, Ar-Ra'ufur Rahim. Sai Allah maɗaukaki ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma Ar-Ra'ufur Rahim, yadda ya taho a ƙarshen suratul Ma'ida, Tauba ko, bil mu'minina ra'ufur rahim, wanda siffa ce ta Allah maɗaukaki. To da zaka siffanta manzon Allah da kalma ta ar-ra'fatu da kuma ar-rahma, manzon Allah zai ce a'a, jingina ta ga Allah, saboda muna tarayya a cikinta, wanda ya fi cancanta ya ɗauki wannan siffa shine Allah. A haka nan kai ma misali, inna Allah huwa razzaqu. Na'am, dan adam yana iya ba da arziki, kana iya wadata wani ka bashi arziki, to amma Allah shine mafificin masu arzutawa. To da wani zai zo ya ce ai wani shine mai azurta mutane a garin da suka ce a'a, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Duk da cewa bawa yana tarayya da Allah cikin wannan siffa, amma da zarar an ma kirari da wannan siffa, yi ƙoƙari ka barranta kanka Ka nuna cewa Allah kaɗai ya kamata a jingina, don in ka ƙyale ƙarshen ta za a ɗaukaka ka sama da darajar Allah a cikin wannan tarayya da kuke. Allah ya sa an gane. Wannan yana cikin fatawa Nurun ala Darbi. Ana ce min lokaci yayi, kuma akwai ɗan tambayoyi da za mu karanta. Ba za mu karɓi tambayoyin jama'a ba sai mun gama karanta waɗanda aka tara, don suna da yawa. Kai haƙuri. A wannan da yana cewa addu'a yake neman a taya shi ma mahaifiyarsa da 'ya'yansa. Dukkan mu muna buƙatar irin waɗannan addu'o'in. Allah Maɗaukaki ya yi rahama ga iyayenmu da kuma zuriyarmu, ya musu albarka baki ɗaya. Wannan sai ce ina son in riƙa yin suhur da dabino saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to zan iya cin abinci da dabino ko kuma na ci dabino kawai in yi tawakkali? To wannan kuma ai zabi yana gare ka. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ka ci dabino kai sahur ba. In ka ga ƙwayar dabino uku sun ishe ka, ba shi kenan ba. A ƙarshe sai yana sa ta shi da addu'a, to Allah ya biya mana bukatunmu. Wanda ya ce da mai sallar tarawihi asham ya karanta izu 2 misali, dogayen surori kawai, da kuma wanda zai dinga karanta gajerun surori kamar qul huwallahu ahad a kowace raka'a misali, wanda ya fi? To wanda sallarsa ta yi kama da ta sahabban manzon Allah, wannan shine ya fi dacewa. In ka duba Muwatta, akwai hadisin da ya siffanta yadda sahabbai suke tarawihi a zamanin Sayyidina Umar. Sahabin da ya ba da labarin yana cewa, tabi'in da ya ba da labarin yana cewa, a lokacin Sayyidina Umar idan ana sallah, wa kana ahaduna ya'tamidu ala al-isiy min tul al-qiyam. Haka ya faɗa cikin hadisin. Ɗayanmu yakan jingina da sanda saboda daɗewar tsayuwa da muke, wato saboda daɗewa da aka yi a tsaye sai ta kai ga mutum bai iya tsayawa akan kafafunsa sai ya jingina da sanda. A kenan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci suna karanta dogayen surori. Kenan wanda ya yi sallah wanda ta fi kama da ta sahabban manzon Allah, babu shakka ya fi dacewa akan wanda ya sallah da siffanta bai kai wancan ba, duk da cewa duka nafila nafila ce. Wanda ya ɗauko alam tara zuwa nasi ya yi sallar ashan da ita, babu laifi, gwargwadon abin da ya yi, ana fatan Allah Maɗaukaki ya ba shi lada a kai. Wanda ya yi ta dogayen surori shi ma ya dace. Abin da dai aka fi so shine daɗewa, wanda ko dai ya zama ka daɗe kana nafilfilu, ko kuwa a ce ka daɗe kana karatu. Misali, kana iya tsayuwa kai awa ɗaya kana karanta sura, amma a ruku'unka ba ka wuce minti 1. A ruku'u kai minti 1 ka daga ka gama, amma dai a tsayuwan a karatun ka daɗe. Kana kuma iya karanta qul huwa a tsaye, amma in kai ruku'i sai ka yi misali minti 45, in ka dago kai minti 45, in ka ƙara kai minti 45. Wato sallar ya zamanto ta fi daɗewa akan karatun da ake a sallar. Wato abin da ake so shine ka daɗe kana sallah daga farkon lokacin da ka fara sallar zuwa ƙarshen ta. In ma daɗewar kayi ta wajen karatun sallah, ko daɗewar kayi ta wajen rukunnan sallah. Allah ya sa an gane. Ita dai sallar kanta ake dubawa, ba wai abin da ka karanta a cikin ta ba. In ma ka karanta dogayen surori ko kuwa gajeru, ana dai so a samu ka daɗe kafin ka gama sallah. Abin da Shekul Islam ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 22, shafi na 275. Wanda ce na hukuncin mutumin da ya raba dukiya ma ‘ya'yansa ya bar wasu? Wallahi haramun ne a samu rashin adalci a tsakanin ‘ya'ya. A ƙaunar da iyaye suke ma ‘ya'ya, wajibi ne su daidaita. Wajibi ne a daidaita ‘ya'ya ta wajen nuna ƙauna gare su. Idan an fifita wani yaro akan wani yaro, to ya zama to akwai hujja. Misali, ba shi da lafiya ne, jinya ce ta sa za a ɗauki nauyinsa. Amma muddin ka fifita wani yaro akan wani yaro, babu shakka akwai hisabi tsakaninka da sauran 'ya'yan a ranar tashin kiyama.
Wannan amsa tana cikin fatawar lajnatu da'ima, mujallal na 16, shafi na 192. Wannan ya ce a gaya wa masu waya cewa inda kotu ne suka je za ka ga suna kashe wayarsu. Amma me zai sa idan an shigo masallaci suna barin wayan nan tana kadawa? Babu shakka wannan ishara ce ga mai hankali. Allah ya sa mu gani. Wannan ko ya ce ya kamata a jawo hankalin waɗanda suke zuwa da waya su rinka saka ta silent ko su kashe gaba ɗaya. Dalili kuwa shine yana jan hankalin jama'a kuma yana ɓata recording. Babu shakka haka ne, musamman idan an kawo wayan kusa da microphone, ko da ka sanya ta a silent, idan an kira zai dinga fitowa a loudspeaker. Wannan ya ce na ce ma abokina matana na taɓa sakinta. Wato ana hira ne ya ga abokinsa ya ce na taɓa sakin matana. To hira da ake dina wannan magana da ya faɗa kuma an sake samun wani saki kenan. Labarin da ya bashin ma saki ne. Wato kalmar saki in dai ka faɗa kuma shi kenan auren ma ya daɗa mutuwa. A babu. Wannan labari ake cewa, labari kake badawa, labari kake badawa. Kamar misali za a tambaye ka ne, wani ka sake matanka? Yace na sake ta. Wancan yanzu ya ce wani ka sake matan? Ƙwarai na sake ta. Wancan ma yanzu ka sake matan? Na sake ta. Ai kana tabbatar da abu guda ne. Na haka sake nan guda ɗaya ne, ba wai duk sa'ilin da kace na sake ta shikenan ko saki ya tabbata ba. A zo fatawar lajnatu da'ima, mujallal na 20, shafi na 199, zaka ga wannan amsa. Wanda ya ce shin ya halatta mutum yana aikin gwamnati ya riƙa karɓan albashi yana ci alhali kuma ya tafi makaranta? Babu laifi dan mutum ya samu albashi a ma'aikata kuma baya zuwa aiki, matuƙar akwai amincewar ma'aikatar. Idan babu amincewar ma'aikatan shine yana cin haramun. Amma idan akwai amincewar ma'aikatan, ta san cewa baya aikin komai kuma take biyan sa albashi, da sanin sa yake zama babu aiki kuma yake samun albashi, wannan ya nuna kenan bai saba sharadi ba. Dama abin da ake la'akari da shi shine hadisin manzon Allah, al-muslimuna ala shurutihim. Musulmai suna tsayawa akan sharuɗansu. A sharaɗin ɗaukan ka aiki, zan yi kaza, za a ban kaza. To waɗanda suka ɗauke ka aiki suka ce to yanzu ka dakatar zuwa lokaci kaza kuma za mu baka kuɗi. Kaga har yanzu ne baka saba sharaɗin ka ba. Ka'idar da ake dubawa kenan, tunda akwai yardar su.